Basri. Mun ji irin yadda ya tsaya wannan gwagwarmaya, musamman a ranar da shi wannan sarkin ya gayyaci al'umma don buɗe wani katafaren sabon gida wadda ya gina a wani gari da ake kira Wasit. To a wannan yanayi Alhassan al-Basri ya haɗu da al'umma, ɗimbin al'umma da suka taru don su taya sarki murna, kuma mun ji irin wa'azin da ya masa a satin da ya gabata. Wa'azi mai tada hankali, wa'azin da yana iya sa basarake ko mai mulki ya kama mai wa'azi ya ƙurgume shi a gidan yari. Wanda tsoron haka ne ma cikin masu sauraron malam aka samu wani mai tausayawa ga malam, ya zo ya ce ma malam, hasbuka ya aba sa'idin hasbuka. Ina jin shi a ƙarshen darasinmu. Ya ce Allah shiga bata malam, a dakatar da wa'azin nan haka nan. Muka ce to za mu ji malam ya tsaya ko menene jawabin da ya bayar. Shine muka ce in Allah ya sa muna da doguwar rayuwa ta kawo mu yau, za mu ji abin da malam ya ba da jawabi bayan an yi ƙoƙarin a dakatar da shi, amma dai ya san saƙo ya isa. To shine malam ya faɗa muna lokacin da aka ce ma malam wa'azin ya isa haka nan, Allah shi gafarta malam, in ji ɗalibi daga cikin ɗaliban shi. A nan ne malam ya ce faƙala lahu alhassanu, sai malam yake ce ma Alhassan, a Alhassan yake ce ma almajirin shi, ya ce ban gane karatun ya isa ba. Ya ce saboda kana jin tsoron sarki ya sa a kama ni ko ya sa a kashe ni? Jama'a ba shi ne ba? Kana jin tsoron sarki ya sa a kashe ni ne? Shi yasa duk wanda zai je zai ce ya hito ya yi wa'azi saboda Allah, to wallahi sai ya ɗauki rayuwa ba bakin komi ba. Shi dai in dai Allah zai yi to ya shirya mu haɗuwa da matsala. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Dole. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ya taɓa yin bayani a irin wannan ko? Mutane suna tausaya mai ga irin bayanan da yake yi. Wannan duniyar ba a yi mata hito na hito, Allah shiga mata malam. Cikin jawabin da na ji a gabakin shi ce, in dai mai wannan magana yana jin tsoron a harbe ni jini na ya bata mai shadda ne, to ya riƙa tsayawa ne shaurin karatu, amma ba za mu dakata ba. Ko ba haka ya fada ba? Ya ce wannan bayanin ba mu bare shi, amma dai in kana gudun a harbe ni, shin jama'a ta faru ko ba ta faru ba? Jafar Mahmud Adam saboda ya ketace wani aka kashe shi, saboda ya cuci wani. Wannan bayani na gaske ba shi ba ne, wallahi shi ne kawai. Da sauran malamai ga sunan, saboda bayanin gaskiya yana da hadari tun duniyar da balle ta yau, shine ake kallon mamalan. Sai malai ya ce to in dai don wannan kake tunani, to mu janibin Ubangiji muke kallo. In don za mu ɓata da kowa duniya har ta kai ga a kashe mu ba matsala ba ne, in dai za mu zo lahira muna da shiri da Ubangiji. Amma abin da nake jin tsoro, sai ce laqad akhadha Allahu al-mithaqa ala ahli al-ilmi la yubayyinunnahu lin-nasi wa la yaktumuna. Ce alƙawali ne Allah ya riƙa duk wanda Allah ya ba ilmi, kamar Allah ya yi alƙawali ne tsakani nai da kai cewa mi na baka ilimi, eh to ga alƙawali tsakani na da kai. Allah ne yake alƙawali da kai. Sai ka yi bayanin abin da Allah ya sanar da kai ga waɗanda ba su sani ba ko waɗanda suka fanɗare. Alƙawali na biyu tsakaninka da Allah, wala yaktumuna, banda ɓoyewa. Malamai suka ce Alhassan al-Basri ishara yake yi ga aya ta 187 a cikin suratu Ali Imran. Fadar Allah, wa iz akhazallahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Sai Allah ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan ko qalilan.
Fa bi'sa ma yashtaruna. Yace hadarin da a ciki nake kallo. Yanzu jama'a, duk wanda Allah ya ba ilimi ba sai tari ba fa. Duk wanda Allah ya ba sanin kaza bai da kyau yaga ana yi ya ƙyale, ya shigo. Duk wanda Allah ya ba sanin kaza abu ne mai kyau ya ga ba ai yayi shiru bai yi bayani don ai ba, ya shigo. Yace to Allah ya yi irin wannan alkawali da Ahlul kitabi fa, banu Isra'ila, ko ba haka ba, waɗanda aka ba littafi. Yace wannan abu da aka baku na bayanin ilimi, wahayi, to tilas ne fa a bayyana shi ga mutane, banda boyo. Alhassan al-Basri ya ce wannan nake jin tsoro, abin da ya same su ya same ni. Me ya samu Ahlul kitabi da aka yi wannan alkawali da su? Fa nabazuhu, sai suka yi watsi da alkawalin da Allah ya yi da su, wara zuhurihim, bayan su. Me ya kai su ga haka? Kamar kana tambayar Ubangiji, sai ce tarkace wannan abin duniya. Jama'a, ba galibi ba shi ba ne? Ce wallahi abin duniya. Washtaru bihi thamanan kalila, marmakon su riƙe alkawarin Allah su samu abin da ke wurin Allah, sai suka ruwaci da alkawarin Allah suka bayar da shi don su samu duniya. Allah ce fa bi ma yashtaru, irin wannan ciniki yayi muni. Allah ya kiyaye mu. Al-Hasan al-Basri ya ce haka aka yi da Ahlul kitabi. To duk musulmin da Allah ya ba ilimi ya ɗauki hanyar ɓoye ilimin, ya kauce ma har bayanin ilimin, wallahi wannan zai faɗo. Allah ya kiyaye. ‘Yan uwa bayan Allah, gaba ce mai girma wannan gaba, musamman ga waɗanda Allah ya ba ilimi, tsakaninsu da Allah su yi bayanin abin da Allah ya sanar da su tsakaninsu da Allah. ‘Yan uwa bayan Allah, kaga wannan neman duniyar hanyoyi da dama malamai suke bi. Wai mutum ya tara jama'a, wai yana cikin abin da zai sa malami ya ɗauki salo na ɓoye gaskiya ko na ƙin bayanin gaskiya saboda mi ya tara jama'a. Kaga iyaka hasara kenan fa. Wai saboda ya samu mabiya. Kuma wannan yana da yawa a cikin malamai, yana da yawa wannan bayanin haƙiƙani na ilimi, sai ka isko ya gagara. Saboda me? Idan yayi wani zai gudu, wani zai wace, wani ba zai koma zakkowa ba. To me amfanin jama'a sun taru, sun taru suna bin ka amma bisa gabata? Jama'a, menene amfanin shi? In wa bayan Allah, mu yi makan mu adalci, mu yi makan mu adalci, mu faɗa mu mutane gaskiya al'amari addini. Yanzu ka dibi karatun nan da muke yi na wa'annan bayan Allah makusanta na ƙud da ƙud ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ba su ne muke bin tarihin rayuwarsu ba? Don Allah sun kwanta? Don Allah sun yi zaune? Tsaye suka tashi ko ba tsaye suka tashi ba? Kai abin da ake faɗa ma sun yi na tashi tsaye, ko da mafarki ba ka tunanin ka iya shi. To jama'a, in kusanci ne ga mafificin halitta, yanzu akwai kamar su? Akwai. Amma sai ka ji wani saboda yana son ya tara mabiya sai ce kai dai ka nemi kusanci, soyayya kawai ake nema. In dai ka samu soyayya, ka samu kusanci, duk abin da ka yi ka gama lahiya, in kana tare da mu dan aljanna kake. Yanzu don Allah wannan bayanin gaskiya ne? Akwai gyara ciki ko babu? Saboda Allah, wallahi shi Allah yake nufi da wannan aya. Alƙawari Allah yi ku yi ma mutane bayani na gaskiya. Idan mutanen da suka zauna da manzon Allah alaihi salatu wassalam, ga su gashi ya tarbiyyantar da su, ba mu gan su kwance ba. Yanzu ya zaka ba mutum wani wuri da ce inda ya kama shi shikenan dan aljanna ne, duk abin da zai yi duniya. Yanzu haka ya gaskiya ne? Wallahi ba gaskiya ba ne. Ku yi ma mutane bayanin gaskiya. Hadisai ga sunan, kadibi hadisin Muwadda, Allah ya ƙara yarda da shi. Abu Huraira ba sahabin annabi ba ne? Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam wata rana sai da yayi rantsuwa fa. Yace wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah. Yanzu in manzon Allah zai mana bayani sai ya rantse. Amma ka san abin yana da muhimmanci. Ko sarkin garin ku ya tara ku ya fara magana da rantsuwa, ka san tana da girma. Yace na rantse da Allah, balle mafificin halitta ya rantsuwa. Yace na rantse da Allah.
La yuklamu ahadun fi sabilillah wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabilihi illa jaa yawmal qiyama wa jurhuhu yab'athu daman. Al-launu sai ce launu dam, warihu rihul misk. Manzo Allah yana bayanin darajar jihadi. Ka tashi tsaye ka yi ma Allah abin da ya kamata ka yi mai, ba shine jihadin ba. To akwai tashi tsayen da ya fi mutum ya ɗauko takobi ne ya yi sallama da iyalai ne, ina kai ya ce zani na ga maƙiya ko su kashe ni ko in kashe. Ai iyakar jihadi, iyakar sallama kenan. Manzo Allah sai da ya yi rantsuwa ya ce duk wanda ya yi irin wannan hita aka yi mai rauni, ranar alkiyama zai zo raunin yana fitar da jini, amma jinin launi ne an na jini, in ka kusanto shi kamshin almiski ke tashi saboda wannan jini. Jama'a, an samu daraja ko ba a samu daraja ba? Menene hadisin yake nufi? Bayanin wanda ya hita jihadi fa ga shi ga arna wanda ko soja an ga suna gudu a fagen jihadi, ko babu wannan saboda bala'in da ke ciki. Amma yau ga wannan ya hita wannan jihadin, manzo Allah yana siffanta irin darajar da zai samu alkiyama. To amma ba nan gizo ke saka ba. Yanzu mu duk wanda mun haga ya ɗauki takobi ne ya hita wurin jihadi, ya hita fi sabilillahi ko bai hita fi sabilillahi ba? Ya hita fi sabilillahi. Sai manzo Allah ya ce wallahi ba nan take ba. Ganin mutum ya ɗauki takobi ya hita fi sabilillahi, babu wanda ya san hakikanin wanda ya hita fi sabilillahi, balle a ce ya samu raunin fi sabilillahi, balle ya samu wannan daraja sai Allah. Jama'a, ana ganewa ko ba a ganewa? Fitar yanzu wannan ya hita fi sabilillahi ko bai fita ba? Amma manzo Allah ya ce babu wanda ya san hakikanin wanda ya hita fi sabilillahi sai Allah. Ashe ko kai akwai buƙatar ka sani shin Allah ya saboda shi kai ko ba don shi kai ba, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Jama'a, wallahi wallahi billahi alazim ba mu nufin cin mutuncin kowa, amma muna son a yi ma bayani, a yi ma mutane bayani na hakika. Mutane sun zama 'yan duniya, saboda kawai ka samu jama'a sai ka ce kai yau wannan rana yanzu manzo Allah fa shi wannan bayani ga sahabban shi da suka hita jihadi. Yace ko ka hita jihadi ba mu sani ba don Allah kai ko ba don Allah ba, muna da ma kyakkyawar tuhuma. Shi Allah da ke ba da waccan lada shi ɗaya ya san wanda ya hita saboda shi. Jama'a, akwai takatsantsan ko babu? Amma wani ya hito sai ya ce wai a wannan rana in dai kana da kusanci, in dai kana da soyayya, yau ko zunubi kai saboda son manzon Allah lada za a baka. Yanzu kar ya yi daidai da karantawar manzon Allah. A irin wannan duniya ta mu in kana wannan bayani jama'a ka halaka jama'a ko baka halaka su ba? Kace in dai kana da kusanci kana da soyayya ga yau ko zunubi kai lada za a baka. Wallahi wa'annan ƴan mata da samarin mu ka halaka su ko baka halaka su ba? Tsakaninmu da Allah fa, ai mun san su wane ne ƴan matan nan namu, mun san su wane ne samarin nan namu, mun san ga su nan ana rawa da su an faɗa masa yau ko zunubi sun kai lada za a ba su. Magana ta lalace ko bata lalace ba? Yanzu mai tarbiyyatar da al'umma zai faɗi haka saboda Allah, tsakani da Allah ba. Wannan shine bayani na gaskiya. Yan uwa bayan Allah, wallahi musulunci yana neman a yi ma al'umma, al'umman mu suna son addini, wallahi al'umman mu suna son addini, amma bayanin gaskiya suke nema sun ka kasa samu, sai aka ribace su, aka halaka su, aka halaka su. Amma suna neman bayanin gaskiya. Bayanin gaskiya kuma yana nan a cikin addini ko ba yana? Wallahi yana nan, kuma malaman sun san da shi, amma bayanin ne suke gudu su yi wai a wace masu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayanin suke gudun su yi abinda suke samu na duniya wai su kasa samun shi. Yanzu ka ɗauki hadisi ne a cikin Bukhari. Manzon Allah alaihi salatu wassalamu, Abdullahi ibn Amr yake cewa wata rana akwai wani sahabi tare da Annabi Rahama alaihi salatu wassalam, saboda kusanci In za a hita jihadi ko tafiya, shi yake ɗaukar kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, akwai kusanci ko babu kusanci? Kana ala thaqalin nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun yuqalu lahu Kirkira ko Karkara, don ana faɗin haka. Suka ce saboda kusanci shine ke ɗaukar kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kaya sun yi yawa na iyali, za a yi tafiya jihadi ko kaza, shi an ɗauke da kayan. Jama'a, akwai kusanci ko babu? Sai aka kama manzon Allah labari ne, manzon Allah, yaronka Allah ya mai rasuwa, Allah ya sa kuna tare da ni. Ya rasu, ya rasu. Famata. Ni manzo Allah ya faɗa da aka kawo mai labarin rasuwar Kirkira. Qala sallallahu alaihi wasallam huwa fin nari, ya ce Kirkira ai dan wuta ne, yana wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi musulunci bayanin gaskiya yake nema. Mutanenmu suna buƙatar abin da zai ƙarfafa su ne, ba abin da zai rusa su ba. Ka buɗe musu ƙofar aljanna, wallahi sahabbai sai da suka wahala. Wallahi eh, amma ka yi ma mutane bayanin gaskiya, ce yana wuta. La haula wala quwwata illa billah. Me ke faruwa? Ai dole sahabbai hankalinsa ya tashi. Sai aka tashi aka je wurin Kirkira kayan a business. Fa zahabu, da aka je ɗakin Kirkira ana bincike, yanzuruna ilaihi, fa wajadu aba'atan qad gallaha, aka samu wata aba'a, 'yan riga ce ya ɗauka ba a sani ba, a cikin kayan jihadi tun gabanin araba. Aba'a, kayan jihadi kayan araba, kayan wane ne jama'a? Kayan al'umma ne ko? Kamar wannan allocation ne da ake turowa daga shugaba, daga gwamnatin tarayya zuwa jiha. Kayan wane ne? Kayan jama'a ko? Duk wanda aka ba shi in ya ɗebi wani abu irin shi ake nufi da gal algulul kenan. Ita aka samu kad gallaha, ya ɗauka a cikin kayan gwamnati. La haula wala quwwata illa billah. Ba a sani. Yanzu don Allah, jama'ar muna da buƙatar wannan bayani ko ba su da buƙata? Amma kana da alaƙa da gwamnoni da shugabannin ƙasa a matsayinka na malami, kana da damar da za ka yi masa irin wannan bayani, ka ɓoye. Saboda ni abin da taronka da su kada ta lalace. Su suna son wannan bayanin tsakani da Allah? Ba sa son irin wannan bayanin. To shi addaidai malami ya yi masa in yana kusa gare su ko ba shi addaidai ba? Wannan shine ɓoye fa bayanin gaskiya. Ce yana wuta saboda wannan. Mutane jama'a, na faɗa mana mutanen muna son addini, amma bayanin gaskiya suke buƙata. Har ga Allah, akwai bayanai da al'umma suna buƙatar su a fili, su san hakikanin al'amari. Wata kisa tana birge ni. Miyagun malamai masu ɓoye gaskiya suka ingiza wani, kasan ingizawa suke, sun san har ga Allah abin nan naka da ka sato irin wannan ne da Kirkira manzon Allah ya ba da shaidar yana wuta, da shi irin shi ne ka tara. Amma kalli yadda suke mu'amalantarka kamar ɗan aljanna, kamar ma sun baka certificate ta aljanna saboda ka gina musu masallaci wa anguwa. Wannan ba gaskiya ba ne. Saboda ka ba ƙungiya taimakon, wannan duk ba gaskiya ba ne wallahi. Saboda ka ba zawiya taimako, duk wannan ba gaskiya ba ne.
A faɗa maka gaskiya, abin nan da kake kai ba daidai ba ne. Wannan fa ya ga manzon Allah, bai gan shi ba, bal ma shi yake ɗaukan ma iyalai ne kaya da kanshi. Manzon Allah da kai ne ce yana wuta saboda ya saci dukiyar gwamnati. To mun ka zo ka gina masallaci, a ce haba, ai an gama lafiya, ai yadda kun kai wannan aiki shikenan. Wallahi ba gaskiya ba ne. Irin wannan bayani shi ya ruɗe su suna sata, sai su sato su yi sadaka su raba wa mutane su gina masallaci. Wannan ba hidda mutum. Ku faɗa musu gaskiya, ku faɗa musu gaskiya. Wani mutum, kissa da nake so in baku ita ce, shi wannan bayanin ya ruɗe na miyagun malamai, sai ya je ya yi sata, ba don ya ci kai gida ne ba, ba don ya ci abinci ba. In ya yi sata sai ya zo ya raba ma mutane fi sabilillah, duk ya rabe kayan da ya sata. Ce ya kake yin haka? Sai ce ni abin da nake yi, abin da ni sato, ba shi zambiya ba. Aka ce eh, na sato ₦1000, ba ita zambiya ba? Eh. To idan nan raba ta fi sabilillah ga mutane, Allah ya alkawalin zai ba ninka mani, don haka cikin riba sai in ɗauka in biya. Haka ake faɗa musu mana. Kai ka san wata sata da suke yi, wallahi ana faɗa musu mafita ne. Inda ba a faɗa musu mafita ba, ba za su yi ta ba. Da wanda ke son ya samu aljanna, kai in ba a faɗa mai mahita ba a matsayinka na musulmi, kana ka san waɗannan nasosa, wallahi miyagun malamai ne. Yace in aka bani ladar sadakar da ne na ₦1000 na, sai in cire in biya ₦1000, ina da sauran nawa? A mafi ƙarancin abin da za a linka masa 10 ko? Wannan bayani gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Ina ne wajahin ba gaskiya ba ne? Inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban. Abinda kan nemo yanzu halal ne? Ba halal ba ne. To in ka zo ka yi ma Allah aiki da shi, Allah ba ya so, balle ma ka samu ladan. Ku faɗa musu gaskiya wallahi. In uwa bayin Allah, wa'annan su ne Alhassan albasari ishara yake yi ga irin haɗarin ɓoye tantagaryar gaskiya ga al'umma. Ga yan uwa bayin Allah, musuluncin muwa musulunci ne da yake son ka gano cewa tsakaninka da Allah baka da tabbas. Komi sallarka, komi azuminka, komi kusancinka, komi soyayyarka ga Allah da manzon Allah, yanzu abin da ake so ka yi khaufan wa ɗama'a. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ina dalili? Akwai hadisi a cikin Sunan Tirmidhi. Aka tambayi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi. Wani mutum ne yana azumin rana ko yaushe, wa yaqumul laila, in dare yayi ya kwana sallah, sai dai wala yashhadu juma'atan wala jama'atan. Matsala baya zuwa jama'a, baya zuwa sallar jami'i. Yana sallolin amma jami'i baya zuwa. Muna da su ko ba mu da su? Muna da su. Ga suna anguwa, ba mu gane su masallaci ba, ko babu su? Yace amma azumi yake yi ni da shi, kwana sallah yake yi, wali ne. Ko ba wali ba ne mu a wurinmu? Mai kwana sallah ba wali ba ne? Mu a wurinmu wali ne. Sai dai baya sallar juma'a, baya zakuwa jam'i saboda ya girma. Abdullahi dan Abba zai ce dan wuta ne. Dan wuta ne. Me yasa ya zama nan wuta? Aka ce saboda zuwa jam'i manzon Allah ne ya ce a zo. To don Allah ba za ka ga girman manzon Allah ba ka halarci jam'i? Ba za ka ga girman wanda ya yi umarni a zo masallaci a yi jam'i ba? Ba manzon Allah aka aiko ba? Ba shi ya ba da umarni ba? Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Bayan Allah masu albarka, wannan shine bayanin gaskiya. In ka ganka kana da kusanci da Allah, Kana da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu ka ɗauka ba ta ƙare ba, don baka sani ba Allah ya karɓi kusancinka ko bai karɓa ba, don Allah ba ya da dole. Ko yana da? Ba ya da dole. Wannan shi zai taimake ka ka ƙara, shi zai taimake ka ka ƙara kusancin kuma ka ƙara ikhlasi. Amma kar ka ruɗu da masu cewa in kana tare da su duk abin da ka ga dama ka yi, wallahi kar ka ruɗu da wannan. Sahabban manzon Allah da su a tare da manzon Allah, kuma in kana biye da tarihin wallahi ka san ba akan wannan hanya suke ba. Wa fil yawmit tali, yau ba an gama wa'azi ba ko? Al-Hasan al-Basri nake magana, ba fa da muke ba ya gama wa'azi kuma ya ce ba a bari ko? To ya faɗi duk abin da yake son faɗi, an wace. Kana tunanin shikenan? Da wahala ya zama shikenan. Gari ya waye, sarki ya hito fada. Dakhala al-hajjaj ila majlisihi wa huwa yatamayyazu min al-ghayz. A ranar kowa ga sarki ya ga sarki cikin fushi da damuwa da bakin ciki. Sarki na cikin damuwa. Wa qala li jullasihi, yana zaunawa fadawa na yi gaisuwa. Kalmar farko da ya faɗa musu, tabban lakum wasu wutan, me amfanin ku? Sai kowa hankali ya tashi. Me amfanin ku? Munafikan banza. Tabban lakum, halaka ta tabbata gare ku da nisanci, menene amfanin ku gare ni? Kuna zaune kuna kallo, yaqumu abdun min abidi ahli albasra, bawa daga cikin bayin mutanen Basra, bawa, kaje da sifanta malam. Ba haka suke cin mutuncin ba, ce bawa daga cikin bayin mutanen Basra, wa yaqulu fina ma sha an yaqula, yazo ya faɗi abin da ya ga dama game da mu, sun mala yajidu man yarudduhu aw yunkiru alaihi, wa duk taron ku a kasa samu wanda zai ci ma malam mutunci. To me amfanin ku? Sarki ya fusata, ya ce to in wai don ganin girman malam kuke yi, in malam don yana da daraja ne gare ku, wallahi la'asqiyannakum min damihi ya ma'asharal jubana, wallahi sai na kada malam na yanke na ce ku sha jini ne, sai kun sha shi kuma. Sarki ya fusata ko bai fusata ba? Ce wallahi zan sa a kada malam a yanke shi kuma a tara jini ne in ba ku ku sha, in don kuna ganin girma ne kun kai man wannan wulakanci. Matsoratan banza. Bayan ya gama fada da rigima da fadawa, sun ma'amara bisaifi wan nad'i fa uhdira. Akwai takobi da ake yanka da ita, akwai jemarmiyar fata da ake shimfiɗawa in an yanke jini ya gudana, ba ƙasa ake bari ya tafi ba, saboda a ɗauko jini ita annan. Sai aka ɗauko wannan, aka ɗauko takobin, kowa ga an ɗauko mai su ya san tashi ta ƙare a fadar sarki Alhajjaj. Sarki ce a ɗauko su, ga suna an kawo shi, an ma'ana fa'uhudira. Wada abil jallad, akwai wanda shi aiki ne yankan, aljallad kenan. Fa mathala waqifan bayna yadayhi, sai zo ya tsaya ya sare gaban sarki. Thumma wajjaha ila alhasani ba'da shuradihi, sai tura jami'an tsaro zuwa ga malam, yace aje a kawo malam raye ba mace ba fa. Ka san cewa a kawo shi raye ko mace ko wannan wani abu ne na daban. Wani lokaci irin wannan umarni akwai da sisa ciki. Aje a kawo shi raye ko mace, akwai da sisa ga irin wannan umarni wani lokaci. Sai a kashe shi tun da can don gada ya zo ya yi bayani ya tona asiri. Ba irin wannan da sisa.
Ce a kawo malamin nan da rai, a kawo shi da rai ne. Jami'an tsaro sun hita. Wa amarahum an ya'tuhu bihi, ya ce yanzu yanzu da gaugawa sai an kawo malam. Wa ma huwa illa qalilun. Sarki Hajjaju cikin wannan hushi ya ba da umarni a kawowa ne. Kana ganin yana ɗaukar lokaci? Mutum bai isa ba. Ai lalaci ne irin wannan shugabanci namu, shi yasa ake kawo haka. Shugaban ƙasa ya ba da oda, wai ba haka ake cewa ba. Bayan watanni ya sake ba da irin ta wai, kuma ita ce fa ba a yi ba. Wani irin shugabanci ne wannan? Akwai tausayi. Mun yi bayani a na shugabanci ko yana buƙatar ƙarfi na zuciya ko ba haka ba. Wallahi sai an sa ƙarfin zuciya. Ko jiya na ji labarin wai da ya bani tausayi, ba a shugabanci haka. Shugaba ne wa ya ba da umarni a taimaka ma wane saboda ba shi da lafiya a kai shi asibiti. Wane ka je ka yi wannan. Mara lafiyar nan aka bar shi tsawon wata guda ba a yi ba. Aka zo aka sake haɗuwa da shugaban, ya ce ina an ƙare da rashin lahiyawa ne? Ya ce a'a ba a yi ba. Ya sake ba da wannan umarni, har yau da nake maganar nan wai ba a yi maganar mara lafiyar nan ba. Abin takaici da ya kira mutum ya ce an ya ce a'a, sai ce bari in sake ma wani. Yanzu wani irin shugabanci ne wannan ake yi? Wai bari in sake ma wani wanda zai yi aikin. Wani irin shugaba yanzu wannan shugaba ne? Ya kamata ya zama shugaba? Allah ya sa kuna ganewa fa. Wannan ya kamata ya zama shugaba? Sai an jajirce wallahi. Abun ba na wasa ba ne ba. Haƙƙin al'umma ne gare ka, sai ka tashi tsaye. In ba haka ba waɗannan da azagaye da kai halaka ka za su yi. Ni ke da kuɗin in ce ɗebi kuɗi ka yi kaza, ka taimaki wani ya je asibiti har a yi sati ba ka yi ba in bakka. Me amfaninka? Tunda halaka ta hake ne. Wai an ce bari in canza ma wani ya yi ma, shi wannan ya sha kenan. Wani irin shugabanci ne wannan? Allah ya sa mu gyara. Yanzu kan an ce jami'an tsaro su tai su kama sarki, su kama malam ko? Za ka gane irin jami'an tsaronmu ne ko irin nasu ne. Ba an ce su je su kamo shi ba ko ba a ce ba? Ina ganin ai sun yi sati 3 Sokoto ko? Ko ba a kai sati 3 ba? An yi sati 3 ba. An ce a tai a kamo shi. To Hajjaji yanzu ya ce a je a kamo shi. Wa ma huwa illa qalilun, ka kalli uslubin. Cikin ɗan lokaci hatta ja al-Hasan. Fa shakhasat nahwahu al-absaru wa wajifat alaihi al-qulub. An kawo malam. Wallahi fada tana cike, ko da aka diba malam na sai kallo ya koma gare, saboda gawa ake kallo. Duk wanda a wurin kallon malam ya kallo ya koma ga malam. Shi ashakhasat nahwahu al-absar, babu wanda ba malam ya kura mai ido ba. Kuma in ka dibi masu kallon malam, wa wajifat alaihi alqulub, kowa zuciya ta ta kare, saboda yanzu malam ya kai ƙarshe. Malam ya riga an kawo shi. Falamma ra'a al-hasanu as-saifa wan nad'a wal jallada. Al-Hasan al-Basri mala yana shigowa, abin da ya fara karo da shi takobin nan da ake yanka da ita, kowa ya santa. Sai ga ta aji. Fatar nan da ake shimfidawa a yanke don karjini ya zuba ƙasa, dama sarki ya yi alkawali sai ya kawo masa sun sha. Ya ga gata nan, kuma ga aljalladu tsaye yana jira, malam ake jira a yanki. Yana ganin wannan harraka shafataihi, duk wanda a wurin kusa da shi An dai ga laɓatta ne na motsi, an san laɓata yi, an ga laɓattan malam na motsi. Bayan haka nan wa'annan abubuwan ba su sa aka ga alamun karaya ga malam ba. Saboda me? Aqbala alal hajjaji wa alaihi jalalul mu'mini wa izzatul muslimi wa waqaru da'iya ila Allah. Haka malam ya sallamo, ya shigo a cikin izza da kamala ta girma irin ta mai imani, malami mai da'awa, babu karaya. Yanzu kowa ana son a jarraba ka, kana ta faɗin wa'azi, da an kama ka sati guda sai ka ji mutum ya karya. Ba haka muke ba? Wallahi izzatul imani. Ga abun duk sun haɗu, duk sharaɗin ya cika na yanke malam kuma ya tabbata haka, amma haka ya shigo cikin ƙasaitar, shi fa malami ne ba wulaƙantacce ba. Yanzu malam ya shigo ko bai shigo ba? Ya shigo ko? A cikin wulaƙanci? A'a, a cikin izza, kamala, girma, amma fa irin ta malanta, babu karaya, babu ɗaukar wulaƙanci. Yan uwa bayan Allah, mai haƙuri. Yanzu dai ga malam ya shigo ko? Muna cikin masu rayuwa, insha Allah ta'ala a rana wata yau za mu ji abin da aka yi da malam. Bayanin da mun kai daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuskure ne Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.